Zuwa ba, tura 'ya'yanka su rinka zuwa ƙauyenku suna gano iyayenka, kuma kar ka yadda su raina maka 'yan uwa. Akwai wani babban likita ɗan Kano ne, yanzu maganar da nake muku yana Ingila. Da zai yi aure ya zo Kano, ya sake aure 'yar Kano ko ya auri 'yar Kano, sai suka tafi, suna can sai suka haifi 'ya'ya. Sai ya ga rayuwar Ingila fa ba irin rayuwar da aka bashi ba ne a gidansu a Kano. Idan ya zo hutu, yaran nan da ya ɗauko su ya kawo su gidansu na haihuwa, suka shigo gidan ƙasa, suka ga inda mahaifiyarsa take, sun rinka turanci suna tsaki, su an kawo su nan su kaza. Sai dai a kai su cikin GRA a aje su a manya-manyan hotel na Kano ko Tahir Guest Palace ko makamantan haka. Da ya ga haka ya ce yaran nan in ne musu haka ni ma ban musu amana ba, ban kyautata musu ba. Kawai shikenan ya zo ya samu mahaifiyarsa ya ce da ita, baba zan koma, amma yaran nan a nan zan bar miki su. Ta ce ina za ka bar min su? Da wani yaran ma za mu yi magana? Dan sun zo sai kwatance ake mata na kurma a ce wannan your grandmother. Ya ce ki ƙyale za su koya. Ya je shirya da 'yan hotel, ya ƙara musu kuɗi na kwana 2. Ya ce musu zai je wani ƙauye, ƙauyen nan ba kyau ba zuwa kaza kaza kaza. Suka yadda suka ce ba komai, su suna nan cikin AC. Ashe kawai tafiyarsa Ingila da matarsa. Ya saita da komai, ya ce idan kwana 2 a hotel a kore su, in an kore su ga abokinsa nan zai zo ya ɗauke su, ya gyara musu ɗaki, soro ɗakinsa na gidan ƙasa, a nan za su zauna. Wallahi ya tafi ya basu. Yanzu maganar da nake maka sun zama manyan mutane masu hankali. Amma da ya basu a Ingila mahaukata za su tashi, in ba a yi wasa ba wataran sai sun nemi rayuwarsa. Da yawan iyaye a yau tarbiyyar da ku aka yi muku kuka zama suwa ne, yau kuna kyamatar ku yi wa 'ya'yanku irin wannan. Iyayenku baƙin ku suke ba suka yi muku wannan tarbiyyar don ku zama abin da kuka zama ne a yau. Uba nawa ne yau ya kai ɗansa Ingila ya kaza, ƙarshe ɗan ya gama karatu ya dawo rayuwarsa yake nema. Kai da wasa ka taɓa gaya wa babanka baƙan magana? Kai ai bai kai ka Ingila ba, amma ya maka tarbiyya dai irin wacce ta dace kuma a matsayinsa ya nuna maka rayuwa da gaske. To amma mu muna nuna wa 'ya'yanmu rayuwa irin wacce take ta zamani kuma wacce take ta ƙarya ba mai ɗorewa ba, wanda wannan yasa har mukan kyamaci mu haɗa su da danginmu ko mu kai su gidajenmu ko abin da ya kama da haka. Daka dai ya 'yan uwa, ɗaya daga cikin malamai Ibn Abi Jamra yake cewa as-silatu takunu bil mal, sadar da zumunci ana yin sa da dukiya, wa bil auni alal haja, kuma ana sadar da zumunci ta ka taimaki ɗan uwanka bisa ga buƙata, kamar abin da muka bau daga misali na ka kawo 'yan ƙauyenku ka nema musu aiki, ka saman musu karatu, ka yi kaza ka yi kaza, wannan zumunci ne ba kaɗan ba. Wa bi daf'i darari, da kuma kawarwa da dukkanin 'yan uwanka abin da ka san zai iya cutar su iya ƙarfinka. Wa bi talaqatil wajhi, kai zumunci da dariya ma da sakin fuska ana yin sa. Bahaushe ma ya ce shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma, zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Duk abin da zaka ba wa ɗan uwanka in zaka hantare shi, ka kyare shi, ka wulaƙanta shi, ba zai ji daɗin abin ba. Da wannan gwanda ka gaya masa zance mai kyau, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Wa biddu'a, haka kyakkyawar addu'a. Ɗan uwanka ko baka da abin da zaka bashi na zumunci, je ka ku gaisa, kai masa addu'a ta fatan alkhairi. Yace wal ma'anal jami', abin da ake nufi a dunkule game da zumunci, isalu ma amkana min alkhair, ka sadar da duk abin da zaka iya sadarwa na alkhairi ga danginka na jini. Wa daf'i ma amkana min sharri, ka kawar musu duk abin da kake iya kawar musu na sharri bi hasabi daqa, amma gwargwadon ikonka. Mun sha faɗa sau da dama, ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, wata hikimar Allah da ya daddatsa mu yayi mu dangi dangi, family family, gida gida, zaka samu a kowane gida sai da Allah ya aje wani wanda zai iya taimakon ƴan uwansa. A kowane family ba za ka samu wanda bayi da kuɗi ba, ɗan daidai dai, ba sai an samu babba ba. To da a ce kowane attajiri, kowane mai ɗan hali zai koma ya yi abin da ya kamata a familinsu, wallahi da yau ba haka muke ba. Allah yana da damar ya tara masu kuɗi a ƙabila ɗaya, a gida ɗaya, amma me yasa ya tsitsinka su ya rarraba? Saboda kowa ya ji daɗin ɗan uwansa. Kai a familin ku kai kaɗai Allah ya ɗaukaka, kana nufin ɗaukaka taka ce kai kaɗai? Yayi maka ne dan ka taimaki ƴan uwanka. Kai a familin ku kai kaɗai Allah ya sa kai boko, su duk ba su yi ba. Shin ana nufin kafi su shi kai aka fi so? A'a, dan in ana da wani haƙƙi na boko na gwamnati na aiki, ƴan uwanka su samu ta hanyar ka.
Amma kai ka ƙi naka, ka je ka tara wa wasu, su suna da nasu 'yan bokon, kai kai ne a gidanku, kai ka ƙi kai naka aikin a gida. Da yawan mutane yau inda zaka nuna musu 'yan uwansu ko za a nuna maka 'yan uwansu, sai ka rantse ba 'yan uwansu ba ne, sai ka rantse ba 'yan uwansu ba ne. Ya 'yan uwa, akwai zunubi mai ƙarfi ga wanda yake yanke zumunci, wanda shine magana ta kusa da ta ƙarshe wacce zan cike mana da ita. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ja kunnen mu akan yanke zumunci. Allah subhanahu wata'ala ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah da kuke wa kanku magiya da shi, kuma ku kiyaye zumunci. Kalmar wal arham ai an taqta'uha, Allah yana jan kunnen mu mu kiyaye raba zumunci. To sannan sai ya gaya mana me laifin mai raba zumunci. Ubangiji ya ce wallazina yaqta'una ma amara Allah bihi ay yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Wallazina, waɗanda, yaqta'una, suke yanke, ma amara Allah bihi ay yusal, abin da Allah ya ce a sadar. Me kenan? Zumunci da dukkan sauran abubuwan da Allah ya ce a sadar da su. Wa yufsiduna fil ardi, suke barna a ban kasa, domin yanke zumuncin barna ce a ban kasa. To sai Allah ya ce ulaika, irin waɗannan, lahumul la'natu, tsinuwar Allah za ta yi tabin su, wa lahum su'ud dar, kuma sai sun yi mummunan ƙarshe. Duk mai yanke zumunci ba zai kyakkyawan ƙarshe ba, sai kaga tasirin wannan yanke zumuncin a zuriyarsa, ko me Allah ya bashi a duniya. Jubairu dan Mut'im yake faɗa, ya ce manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata qati, mai yanke zumunci fa ba zai shiga aljanna ba. Imam An-Nawawi ya ce malamai sun fassara wannan hadisi fassara biyu. Wanda duk wannan maganar da aka faɗa yake ganin kada Allah wannan magana, Imam An-Nawawi ya ce wannan kaulan wahidan kafiri ne, domin abin da Allah ya ce wajibi ne, shi kuma ya ce ba wajibi ba ne. Haka ya kafirta kaulan wahidan ko yana sallah. Akwai kuma wanda ya yadda maganganun nan.